Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka, ina yi wa kowa barka da sallah. To, darasinmu ne yau zan nuna muku wani abu wanda mutane da dama ba su iya shi ba. So da dama za ka ga kana kiran mutum a waya, sai ka ga me yayi blocking lambar ka, ma'ana lambar ka ba za ta iya kiransa a waya ba. Idan ka ɗauki wayarka ka kira shi, sai ka ji kawai kullum busy, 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 ya dakatar da kai da kiransa. Wani lokacin harka ce ta kuɗi take haɗa ka da mutum, to amma ya maka wannan blocking ɗin. To ka san da kan cewa za ka iya amfani da wayar taka da ya blocking ɗin ka kira shi, ko da a ce ya kulle lambar ka a matsayin ba za ka iya kiransa ba. To ya za a yi wannan abun? To a wannan bidiyon shine sirrin da zan nuna muku. To amma kafin nuna muku wannan abin, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda za ka kira mutum ko da a ce ya yi blocking number ka, ma'ana idan ya hana lambar ka ka kira shi, ya dakatar da lambar ka daga kiransa, to za ka iya yin wata hanya ka yi amfani da lambar taka kuma ka kira shi, ba zai gane kai ne ka kira shi ba. To ya za mu yi wannan abin? Sai mu zo mu danna akan nan gurin abin madannin nan kamar kiran waya haka, sai mu danna. Muna dannawa haka, ga ɗigon nan guda uku. Za ku gani yadda na shiga a wayata daban yake da wayar wani, amma mai abin da za a yi shine kawai ka ɓoye lambar ka, hiding lamba za ka yi. Misali kaga idan ka danna akan nan gurin, sai ka zo sai ka danna akan settings. Kana danna akan settings, kun gani layi na akwai sim 1, akwai sim 2. To watakila wannan sim 1 din yayi blocking, kuma ina so ni ma na kira shi da sim 1 ɗin nan. Ya zan yi ne wannan abin? Sai ka zo ka danna akan nan more ɗin nan. Za ku ga tsarin yadda na shiga wayata da kuma watakila yadda za ka shiga a taka ba ɗaya ba ne, saboda version ɗin Android ɗinmu ba iri ɗaya ba ne. To ni yanzu nawa ga hanyar da ake shiga gurin da za ka ɓoye lamba. Kun ga sim 1 ne nan gurin, sai in danna akan nan gurin. Ina danna akan nan gurin sim 1 ɗin, kun gani me? Sai in zo nan gurin caller ID. A wayoyinku idan ka duba za ku iya nemo yadda ake yin caller ID ta cikin settings, za ku iya searching. To amma ni wayata ga yanda ake shiga ta nan gurin. Sai ka zo sai ka danna akan caller ID. Kana danna akan caller ID, kun ga akan nan gurin show my number. To abinda wayarsa ta sani, shi da ya blocking din naka, shine duk lambar ka idan ta zo zai ganta, to wayarsa za ta yi blocking ɗinta. Wannan layin naka da misali sim 1 ɗin na shi ya blocking, to kawai sai ka zo sai ka yi hiding, sai
Shi hide. Kana mai da shi a hide, to lambar ka duk lokacin da ka kira shi zai ga lambar ka a ɓoye za ta je, ba zai nuna lambar ka ba, saboda mai shi dama wanda ya blocking lambar ka ya blocking. Shi kuma wannan abin da kai ka ɓoye ID ɗinka, lambar ka ba za ta je ba, zai nuna masa a matsayin private number ce take kiransa, kuma kiran zai shiga. Idan ka gama yin haka, sai ka zo ka dawo da shi yanda yake, saboda mai duk wanda ka kira zai ga lambar ka a ɓoye. Amma idan kana da mutumin da kake so za ka kira, idan ya yi blocking lambar ka, haka za ka zo kai masa, sai ka sa shi akan wannan hide din. Amma mai kamar yadda na faɗa, da ka gama kawai sai ka zo ka dawo da shi show number, saboda mai wani idan ka kira shi da lambar ka a ɓoye ba zai ɗauka ba. Amma kamar yadda na faɗa, mutumin da kake da lissafin zaka kira shi ya yi blocking lambar ka, sai ka zo ka mai da lambar ka nan gurin. Kana gama sai ka dawo da ita kan show. To wannan shine yadda ake yin kiran mutum ko da a ce ya yi blocking lambar ka a wajen kira, ma'ana ya dakatar da lambar ka, ba za ka iya kiransa ba. To sai ka zo nan gurin sai ka ɓoye lambar. Idan ka ɓoye ka kira shi, kiran ka zai shiga.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.